Na yi shiru kwana 2n nan, kun ga an shiga sabuwar shekara, to tun da kiɗa ya canza, ai dole rawa ma ta canza. Shi yasa daga yanzu zamu ƙyale azzalumai su ci gaba da lalata ƙasa suna cin zalun talakawa yadda ransu yake so. Ai ya kamata mai shiru muna kallon su suna gana jama'a azaba domin su yi sata suna shugabancin kama karya, tunda mu bai shafe mu ba. Saboda haka daga yau na ritaya da gwagwarmaya. Ƙarya nake yi. Wannan yaƙi yanzu muka fara shi. Bari mun fara bi ta kan shugaban hukumar kwastam, wato Controller General Bashir Adewale Adeniyi, wanda yanzu haka mun kai shi kotu. A watannin bayan an yi jarabawa ƙarin matsayi, kuma jama'an arewa da yawa sun taka rawar gani, amma shugaban ya soke wannan jarabawa, ya fito yana cewa wai ai sata ansa suka yi. Shi yasa muka mika mishi takardar FOI domin ya fito ya bayyana hujjojin wannan kazafi da ya yi. A wannan takarda mun nemi ya bayyana bayanai cikakku da rahotannin cikin gida da binciken da suka yi da suka kai ga soke wannan jarabawa, da ma wasu bayanai za su fito da komai cikin haske. To dokar ƙasa ta saka ala dole in aka mika maka wannan takarda kana da kwanaki 7 ka amsa, amma Bashir Adeniyi ya kunna uwar shegu. Wannan ya nuna cewa Bashir Adewale mutum ne wanda baya bin dokar ƙasa. Jira, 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 jira. Aikin kwastam ba shine bi da tabbatar da dokokin ƙasa ba? Kuma wannan mutumin shine mai kama jama'a idan suka karya doka? To mai tabbatar da doka ya fi kowa wajibcin bin doka. Saboda haka tunda bai bi dokar da ta saka shi dole ya fito da shaidar da ke nuna cewa mutanen arewacin Najeriya su sata amsa ba a jarabawa ƙarin matsayi, shine muka maka shi kotu. To yanzu haka kotu ta saka hukumar 'yan sandan Najeriya, waɗanda aka fi sani da abokan taimakawa gwamnatin kama karya da azzalumai, su bincike shi. Amma har yanzu yana kan kujerarsa sai busa iska yake. A ƙasar da doka ke aiki, kamata a ce ya sauka daga kujerarsa kuma ya fuskanci shari'a. Tambayar anan ita ce, yanzu me za mu yi? Za mu koma kotu mu bayyana masa cewa umarnin da ta bayar 'yan sanda sun ƙi aiwatar da ita. Sannan kai ya manta muna ankarar da hannun shi wajen daƙile tattalin arzikin arewa ta hanyar yi wa 'yan kasuwa kwacen kuɗaɗensu da kayansu da suke siyowa daga Lagos suna kaiwa arewa. Waɗannan mutanen su ne na hannun daman Tulumbu, kuma kowa ya san manufarsu da burinsa. Ni ba ni da aƙidar nuna fifiko akan wani addini ko ɓangare ko jiha a Najeriya. Wannan nuna fifiko shi muke so mu kawo ƙarshe, musamman wannan mugun hali na nuna wariyar yanki ko ƙabila wanda yanzu haka waɗannan tsofaffin shugabannin suke ci gaba da koyawa matasa, lamarin da yake riƙe mu a baya kuma yake hana mu ci gaba. Za mu da muku da ƙarin bayani nan gaba.